Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sannan ne ya nufi wannan wuri da ake kira da suna Bazvi, inda kuma nan kamar yadda ku sani wuri ne inda ake bi sau da kafa, musamman ma tattalin irin ɗimbin abubuwan da Allah ya hore mana na dabbobin daji a cikin wannan yanki na Termit da kuma wato Tuntuma. A bisa kan hanyar shi ta zuwa wato Termit Dole, mai girma minista ya kasance a Termit wato Kabule, inda nan ma ya tattauna da jama'a, musamman ma bisa kan abin da ya shafi irin ƙoƙarin yau da magabatan ƙasar nan suka saka a sahun gaba domin ci gaban ƙasar nan tamu cikin samun cikakken 'yanci. Al'umma wannan yanki sun yi unhwani da wannan dama domin kawo safifiyar guda da kuma goyon baya zuwa ga wannan magabata na ƙasar nan tamu. Sun tabbatar da cewa su ma a tsaye suke tsayin daka duk da irin nisan wuraren da suke ciki don kawo tasu gudunmuwa zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. Albarkacin dai wannan babban mitin da mai girma minista tare da tawagar ke ruwa masa baya suka jagoranta a Termit Dole, babu shakka mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama kuma ya ce gwamnati a tsaye take tsayin daka don kawo tata gudunmuwa ta kowane fanni na yadda za a samu ci gaba a karkara kamar yadda ya kamata. Yankunan waɗanda wato mai girma minista ya kasance akwai Bola Kau, akwai Kaltuma, sannan akwai kuma wato Tasker. Dukkan waɗannan wurare tubarkalla al'umma sun kasance tamkar tsintsiya don nuna goyon bayan su ga magabatan ƙasar nan tamu. Mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara musu godiya game da irin wannan taron gangami da wannan wato abin da ya shafi tarurruka da suke ta yi da jerin gwano don kawo gudunmuwa ga magabatan ƙasar nan tamu tun lokacin da aka samu juyin mulki a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2000 wato da 23. Minista ya yi unhwani da wannan dama domin jayo hankalin jama'a bisa ga mahimmancin haɗin kai da gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain, ta yadda za mu samu mahuta ko mu samu ci gaba mai ɗorewa cikin cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu, kamar yadda su da kansu al'ummar wannan yanki ta huskar ɗaya daga cikin shugabansu gurfama na Arab wato Malam Muhammad Salah ya bayyana gaban wato wannan tawaga ta mai girma minista.
Gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibrahim Isa, daga nasa ɓangare ya jagoranci na babban taro da ya haɗa al'ummomi iri daban-daban na gundumar Ingal. Shi dai wannan babban taro, babban manufarsa ita ce jawo hankalin jama'a akan yadda za su tafiyar da maganar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa tsakanin su da musamman sauran al'ummomi na kan iyakokin gundumomin Arlit, Tchirozérine, Adar Bisanat da kuma ita kanta Ingal. Ga ma ƙarin bayanin da mai girma gwamna Ibrahim Isa ya yi gaban wannan ɗimbin jama'a da suka je domin sauraron sa.
Wanga tafiyar da mun yi, mun zo don mu kawo muku babbar gaisuwa ta shugaban ƙasar Niger, General de Brigade Abdurrahman Tiani, da Prime Minister Lamine Zeine da duk gwamnati gaba ɗaya. Gaisuwan nasu wajen sarakunai, wajen hakimai, wajen limamai da malamai, wajen maza da matasa, sun kace a gode muku bisa da ƙoƙarin da kuke nan gayi, bisa da roƙon Allah da kuke nan gayi dare da rana, da saboda ƙasar tamu ta Niger ta kwanta lahiya ta tashi lahiya. Kuma gangace da harkar tsaro, kamar yadda aka faɗi, ya kamata mutane su gane da harkar tsaro, kamar yadda saba gai, ba harkar sojawa kaɗai ba ne, harkar kowa ce, harkar kowa, kowane ne. In ka ga dai wata matsala, in baka iya ka zo ka gaya ma sojawa, kana iya ka gaya ma Hakim, chef de village kin naka. Kenan su ma hakimai suna iya ko su gani mutane jami'ar tsaro ko su ga préfet su mishi bayani. Jawabin da kun yi nan ga minti garbobi kuma da gudunmanku da kun ka kawo cikin asusu ceton kasa, shi ma gaskiya kun yi nihi kuna goyon baya CNSP 100%. Kuma zancen da nake so in kara, kwanakin baya da sun ka wuce kun diba a tele jawabin da shugaban kasa ya yi, General de Brigade Abdurrahman Tiani, bisa haraka sabon ƙungiya da ake ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Niger da Burkina Faso da Mali Sun ka gamu, sun ka yi magana, sun ka sa waga sabuwar ƙungiya da ake ce ma Alliance des États du Sahel. Kuma ƙungiya, kamar yadda kun ka ji, nan zuwa gaba insha Allah za ta zama confederation. Wanga tahiyar da muke cikin tahiya ce ta ƙasar tamu ta Niger da ƙasashen AES su samu ci gaba, su samu arzikin ta ƙasar tasu su bunkasa, su samu mutane na Niger da na AES gaba ɗaya su samu su yi rayuwa a cikin wadata kasan tamu ta Niger. Abunda muke roko, mutane su yi haɗin kai. Wanga zaman da muke cikin, babu haraka buzu, babu haraka Bazabarme ko Bahaushe ko Batube, babu harkar nan. Harkar tamu da ya kamata mu sa a gaba, ƙasar Nijar ya kamata ka sa a gaba. Ana roko ma mutane, ana tambaya mutane, wanga haɗin kai da ake so ya zamanto, ya zama na gaske, ba na baki ba. Kenan duk zaman da kuke nan gayi, abun da kuke so ma kanku, ya kamata ce kuna son shi wajen makwabcin naku. Na ƙarshe, abun da zan ce, wanga forum kin forum ne kuma da yake kula da ba kaɗai harkar tsaro ba, kuma harkar ci gaba da bunkasa. Shi yasa da mun ka zo nan yau da sahe daga Agades, mun tashi tare da manyan ma'aikata jihar Agades da ake ce ma directeur régionaux, wanda suke kula da makiyaya da manoma, wanda suke kula da harkar ruwan sha, da suke kula da tsaron abinci. Za ku gamu tare da su, ku tattauna tare da su, a san mene matsalolin naku, kuma a samu a gane matakai da ya kamata a doki nan zuwa gaba. Roƙon da mutane suke nan gai, ka fasa shi, kuma a kara roƙon Allah da ƙasar tamu ta Niger ta samu kwanciyar hankali, mutane su samu su kwan lahiya, su tashi lahiya.
Mu sake komawa jihar ta Damagaram, amma wannan karo a wani fanni, domin sanar da ku cewa a ranar jiya ne aka kammala shagulgulan sallar makahi da ake yi kowace shekara a garin na Damagaram. Sallar da ba shakka ta samu halartar maye-mayen magabata na jihar. Ga ƙarin bayanin da wakiliyar Hawwa'u Ali ta aiko muna tare da taimakon Mamman Usman.
A ci gaba da shagulgula na sallar makahi karo na 349, kamar yadda suka saba, makahin kan shirya shagulgula da suka hada da rawar makahi, kokowar gargajiya, kamun kaji da dai sauransu. Kan haka, Musa Bita, ɗaya daga cikin mamba kwamitin shirya wannan sallah, yana mai cewa.
Kira da muke wanda magabatan, muna so su rungumi wannan sallar, su ɗauke ta 100%, ya zamanto duka abin da za a yi na sallar nan, in shekara ta dawo za su dinga ɗauka wani sallar nan a dinga yin ta ba tare da mun sha wahala, ba tare da muna zuwa muna tarbace wannan tarbace nan. In ya so in aka yi wannan, ka gani sallar za ta ƙara armashi, za ta ƙara zama babba, wadda kuma zai zamanto ta zamanto sallah ce ma ta duniya ga baki ɗaya, tunda duk a duniya, banda a Nijar, kuma a Nijar ke banda a Damagaram, babu inda ake wannan sallah. Kenan muna kira da babban murya magabatan mu, dan Allah zo sa hannu, wani sallah za ta koma ya zama to kamar wanda ake sa da turanci, ta zama to festival ce ta duniya gabaki ɗaya, wanda duk shekara za a dinga ta a Damagaram, kamar yadda ake sallar biyano a Agadas, kamar yadda ake sallar Hotungo da sallar gishiri. To mu ma ya zama to a ce wannan sallar makayi gwamnati ta ɗauke ta dangance da wannan sabo ta da muke na labasan zancen kasa, ya zama to mu ma a cikin an samu an tare ta, riƙe ta, ta zama to ta dindindin har abada a dinga ta.
Mu bayyana muku da cewar an rihe wannan taro na sabga makahi tare da yin addu'a na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sabko kwanciyar hankali da lumana a ƙasar Nijar da ma sauran ƙasashe na nafiyar Afirka.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata da heri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda idan Allah ya yarda zan zo muku da wani sabon.